Mulkin Tinubu na kwana 10 ya fi na Buhari na shekara 8.
Gaskiya lamari ya canja, rayuwa ta yi tsanani saboda halin tafiya nan da inda za ka je 500 ya koma 1000, inda za ka je 150 ya koma 300.
Ni abin da zan taya Tinubu murna a kai shine Ubangiji Allah ya ƙara mashi nasara, Allah kuma ya sa ya mana gaskiya, kai ya zama irin gwamnatin baya wadda ta samu muka kashe jikinmu da ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu, amma ta ban mu cikin yunwa.
Ra'ayina a kai, Allah ya ba mu zaman lahiya, Allah ya sako da mai, komai ya sauƙi kuma a zauna lahiya.
Kwanaki 10 an yi abubuwa don musamman ma matsalar ƙara kuɗin man gada da ya yi. Don kaga kullum sai na je kasuwa sayan kaya. A da ina biyan mota 400 in je in kuma dawo 400. Sakamakon yanzu naira 1000 nika zuwa kuma 1000 nake dawowa.
Kwanaki 10 mun fara ganin alkarai-alkarai a cikin mulkin Tinubu. Abin da ya ɗan tada hankalinmu wannan cire tallafin na man fetur. Musamman mutanenmu da suke karkara, abin nan yana ci mana tuwa ƙwarya gurin da yake kuɗin mota kowanne ya ninka, wani ma ya kuma ninkawa.
To mene dalilin ƙara kuɗin mai? Yanzu wani yana Maraba, daga Maraba yake tasowa ya zo anguwa nan, zuwa Maraba 500, dawowa 500.
Akwai abin da bamu ji daɗi a kan shi ba, wannan maganar cire tallafin man da aka yi. Sakamakon cire tallafin nan da aka yi, kaga dai sallah ta gabato, mutane da dama sun tama sallah za su tafi gida, to gashi kuɗin mota sun yi tsada. Samun cire tallafin man fetur ɗin da aka yi, wasu mutanen ba su samu damar zuwa gida ba sakamakon abin da suka samu. Idan aka duba da yanayin yadda za su biya kuɗin mota, zai kasancewa mutum ya zo ya yi nema, amma kuɗin ba za su iya shi kuɗin mota ba, sannan ya je abubuwan da zai a gida.
Kyautatawa ga mata. Mata gaskiya zawarawa sun yi yawa. Muna so ya kalle su, ya dube su, saboda suna yawan wulaƙanta a ƙasa. Muna so ya taimake su, ya ba su abin yi.
Saboda haka mu buƙatar mu da wannan gwamnati, Ubangiji niyyar da ta ɗauka na alheri Allah ya biya mata. Duk wani azalimi da zai kawo mata cikas a gwamnati, Ubangiji Allah ya bashi ikon ya kula da su, ya cire su.
A matsayina na mutumin jihar Kano, muna da matasa waɗanda muka fahimci kasuwanci, amma sakamakon gwamnatin baya ba ta yi mana agaji ba. Domin a harkar politics, bakin gwargwado mu 'yan ƙasar Kano muna ba da taimako, muna ba da interest, muna ba da agaji. To amma mu matasan jihar Kano ba mu samu agajin ba. Amma da taimakon Allah, tunda wannan bawan Allah yana da basira da hikima da Allah ya bashi wannan shugabancin ƙasa.